رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Alhamis, 3 ga watan Jumada Athaniya a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 46. Malam ya ce babun qaulullahi ta'ala, babun da yake bayani akan fadar Allah madaukakin sarki a cikin aya ta 180 sura ta 7. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku bautata masa da su, ku kiraye shi da su, ku ambace shi da su. Lafazin al'asma jam'i ne na alism. Idan aka ce alismu ana nufin suna. Suna alama ce ta wanda ake kira da shi. Shi yasa wasu malaman suka ce asalin kalmar alismu an samo ta ne daga asimatu. Asimatu bi ma'ana al'alamatu. Da haka Allah yana da waɗansu sunaye waɗanda da an kiraye su ka san da shi ake, waɗanda su sunayen alamomi ne nasa subhanahu wata'ala. To haka nan lafazin alhusna sifa ce mu'annatha, an gane ko, wanda take nuna mufadala, fifiko. A larabci akan ce hasanu, mai kyau in namiji ne. To idan za a ce mafi kyau sai a ce ahsanu. Ahsanu ya fi hasanu, an gane ko? In mace ce sai a ce hasanatu, kyakkyawa kenan. To mafi kyau fa sai a ce husna, mafiya kyau, ma'ana kamar abin da Bahaushe yake cewa tafi su. To kalmar al'asma a larabci lafazi ne mu'annas, ma'ana na macen lafazi ne. To da ka sifar da za a bashi kaga sai a bashi me ta macen sifa. Da haka tunda an ce al'asma'u sunaye, to sai a ce husna, mafiya kyawu. Abinda wannan yake nunawa dai Allah yana da sunaye da yawa kuma dukkaninsu mafiya kyau ne, ba wai kyawawa ba. Mukan yi kuskure wani lokaci a fasara sai mu ce Allah yana da kyawawan suna. A'a, ba kyawawa ba ne. In kai haka ka rage musu daraja. Allah yana da sunaye mafiya kyau. Kamar sifofi, ba za a ce Allah yana da sifofi kammalallu ba, sai dai a ce Allah yana da sifofi mafiya kamala. Domin ɗan adam ma yana da sifofi kyawawa ai ko? To amma a ce kuma Allah ma yana da sifofi kyawawa, sai dai a ce mafiya me kyau. Ɗan adam ma yana da sifa ta kamala irin tasa, to kuma sai a ce Allah yana da sifar kamala, sai dai a ce sifofi mafiya kamala subhanahu wata'ala. To sannan a farko aya ta buɗe da lamut tamlik ko lamul ikhtisas, duk malamai sun faɗa. Ma'ana su waɗannan sunaye mallakar Allah ne kuma sun keɓanta da shi shi kaɗai. Ma'anarsu da lafuzzansu nasa ne shi kaɗai, ba wani mai su. Za a iya samun wani yana da su ta fuskar lafazi, amma ta fuskar ma'ana babu mai su. An gane ko? Za ka iya jin wani suna daga cikin sunayen Allah ana gaya wani, to kar ka ɗauka irin na Allah ne taro da taro 100%. A'a, a lafazi suka yi kamanceceniya, amma a haƙiƙa kowa da nasa. Kamar al'ilmu, ilimi, sifa ce ta Allah. Al'alimu, masani, suna ne na Allah. To kuma akan ce da wani ma mai sani ko masani, ba ana nufin saninsa ɗaya yake da nawa na Allah ba. An gane ko? Kamar sifar al'ula ko al'aliyu, maɗaukaki. Allah yana daga cikin sunayensa maɗaukaki.
Bal ma mafi ɗaukaka, al-aliyul kabir da kuma al'a'la. Wa huwa al-aliyul kabir hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyul kabir. To haka nan sabbih isma rabbikal a'la, kaga al-aliyu da al'a'la sunaye ne na Allah kuma sifofi ne nasa. To kuma ana iya cewa wani ma Aliyu, ba ana nufin ɗaukakarsa irin ta Allah ba, lafazin ne kawai iri ɗaya amma ma'anar kowa da tasa. Shi ɗan adam ɗaukakarsa takaitacciya ce kamar yadda yake takaitacce, tawayayya ce kamar yadda yake tawayayye, amma shi Allah ɗaukakarsa ba ta da iyaka kuma kammalalla ce kamar yadda yake kammalalle. To da haka mu kula da kyau da sunan Allah da sifofi na Ubangiji, lafazin da ma'anar babu mai su sai shi subhanahu wata'ala. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna, lalle Allah yana da sunaye mafiya kyawu kuma nasa ne shi kadai. Ma'anar lillahi din kenan, ai takhussuhu subhanahu wata'ala, wanda suka keɓance shi shi kadai, banda shi babu mai su. Da haka fada'uhu biha, kalmar fada'uhu biha daga addu'a'u ne ko daga adda'awatu ne. Addu'a'u ko adda'awatu yana zuwa da ɗayan ma'anoni guda biyu, ko dai kira ko bauta. Domin bauta ɗin kiran wani aiki ne daga cikin ayyukan bauta, an gane ko? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, babun du'a'ukum imanukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u hiya al-ibadatu. Daka abin da ake nufi sunayen Allah mafiya kyau ana kiran Allah da su, idan ka tashi kiransa sai ka kira shi da su. Sannan kuma dukkanin sunayen nan suna da ma'ana, dole ne ka san ma'anar ka kudirce ta kuma ka bauta wa Allah da ita. Yanzu misali idan ka tashi roƙon Allah, to a cikin sunayen Allah lalle ba za ka rasa wanda ya dace da buƙatarka ba, to sai ka rinka kiran Allah da wannan sunan kuma kana roƙonsa. Mu ɗauka cewa lafiya kake nema, menene ma'anar lafiya ko lafazin lafiya a larabci? Shine ashifa, lafiya ko waraka, an gane ko? To shi kuma Allah shine ya shafi, mai warkarwa. Da haka sai ka ce ya shafi ishfini, ya mai warkarwa ka warkar da ni. Misali kana neman arziki, me kalmar arziki da larabci? Shine arrizqu. Allah shine arrazzaqu, mai azurtawa. To idan kana neman arziki sai ka ce ya razzaqu urzuqni. Kalmar al'alimu, masani ko mai sanarwa, idan kana son ilimi sai ka ce ya alimu allimni. To wannan shine ma'anar fada'uhu biha, ku roƙe shi da su, ku bauta masa da su. Lalle abin nan da ka faɗa na cewa Allah mai warkarwa ne, ka gamsu ka yadda cewa mai warkarwa ne kuma ba mai warkarwa sai shi. Shi yasa manzo Allah yakan yi addu'a ya ce la shifaa illa shifa'uka, ba waraka sai warakarka. An gane ko? Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, shine wanda in na yi rashin lafiya yake warkar da ni. To kasancewa Allah yana da wannan sifa kuma tasa ce, shi kadai yake da ita, ba wanda yake da ita in ba shi ba, duk duniya ba wanda zai iya maka in ba shi ba, to sai ka rinka roƙonsa da su. Shine ma'anar fada'uhu biha, ku kira shi da su kuma ku bauta masa da ma'anarsu. Yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala al-alimu al-hakimu. To ka yadda da cewa Allah yana da ilimi kuma yana da hikima, ka rinka bauta masa da muqtada ilmihi da muqtada hikimatihi. Duk abin da yayi ka yadda cewa ilimi ne, ko ka sani ko baka sani ba. Duk abin da kaga yayi ka yadda cewa hikima ce, ko ka sani ko baka sani ba, domin ba dole ba ne duk abin da Allah ya sai ka sani, ba dole ba ne duk abin da Allah ya hukunta sai ka gano hikimar da ta sa ya hukunta. Abin da yasa ba za ka gane ba saboda kai gajiyayye ne, ƙasashe ne.
Da haka ba dole ba ne hangenka da tunaninka ya iya gano maka. To amma duk da baka gano ba, duk da baka sani ba, ka yadda hakan ne. To wannan shine kana bautawa Allah da abin da wannan suna ya kunsa, da abin da wannan sifa ta kunsa. To lalle mu san wannan. Ubangiji ya ce wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'i, ku kyala waɗanda suke kaucewa gaskiya game da sunayen Allah, suke yin abin da ake kira da suna ilhadi. Me ake nufi da suna me ake nufi da ilhadi? Malamai suka ce shine kaucewa daidai ta ɗayan hanyoyi guda biyu. Asalin kalmar al-ilhadu huwa al-mailu, karkata. To ana karkacewa sunayen Allah ne ta ɗayan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ko dai ka kirkiran masa sunan da ba nasa ba, kamar yadda da yawa yau mutane suna kiran Allah da sunan da bai kira kansa da shi ba, kuma annabinsa bai kira shi da shi ba. To shi kuma a ka'idar Allah wani baya raɗa masa suna, sai dai shi ya raɗawa kansa, domin ya fi ka sanin kansa. Kai baka isa ka san sunan da ya dace da Allah ba. Allah shi ya san sunan da ya dace da kansa, da haka dole ka jira ya faɗa sannan ka faɗa. Qul a antum a'lamu amillah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ina fata an gane. To da haka duk wanda ya kira Allah da wani sunan da ba na Allah ba, to yayi ilhadi. An gane ko? Wa zai ba mu misali guda na sunan da ba na Allah ba kuma ana gaya masa? Suna nan da yawa. Kamar Rashid. Zaka ga har wasu suna sa suna Abdul Rashid. Rashid ba sunan Allah ba ne. Da haka Rashid baya cikin sunayen Allah. Ba inda Allah ya kira kansa da suna Rashid, ba inda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah da suna Rashid. An gane ko? Annabawa su ne Allah ya kira wasu daga cikin su da Rashid. Shi yasa a cikin suratu Hud mutanen Annabi Shu'aib suka ce innaka la'antal halimur rashid, kai kana jin kai ne mai juriya shiryayye. Da haka ar-rashid baya cikin sunayen Allah. Haka nan al-hakimu, ba al-hakamu ba, al-hakimu baya cikin sunayen Allah. Al-hakim ba inda Allah ya kira kansa da suna Hakim ko annabinsa ya kira shi da suna al-hakimu. Duk da Allah ya ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, Allah yana hukunci ba kuma wanda ya isa ya tashi hukuncinsa. To amma ba za ka yi masa ishtiqaqi ba. Ishtiqaqi shine an samu fi'ili kai kuma ka samo ismul fa'il, ba a haka. A sunayen Allah ba a yi masa haka. Dan ya ce yana hukunci, kai kuma ba za ka ce masa mai hukunci ba. A'a, yana hukunci. Ina fata an gane. To haka nan al-muntaqimu, zaka ga da yawa suna faɗa wannan al-muntaqimu, mai ɗaukar fansa. To nan ma baya daga cikin sunayen Allah, ba inda Allah ya kira kansa da muntaqimu. An gane ko? Duk da ya ce falamma asafunan taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, hakan baya nuna ai masa ishtiqaqi. Shi ya faɗi fi'ili, kai kuma ka samo masa ismul fa'il, ba a yi. Ƙa'ida ce a wajen malaman tauhidi, malaman aqida, wa inda adamil wasfi la yushtaqu fa a'waza al-mu'taziliyya al-haqq. In Allah bai gaya wa kansa suna ba, ba a yi masa ishtiqaqi. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ku kyala waɗanda suke kaucewa daidai. Kaucewa daidai na daga cikin ma'anonin da malamai suka faɗa, kiran Allah da sunan da ba shi ya kira kansa ba, kuma annabinsa bai kira shi da shi ba. Kenan kaga a mataki na farko dole ne duk wani musulmin da zai kira Allah da suna sai ya samu me hujja, ayar Qur'ani ƙarara ko hadisi ingantacce ƙarara da ya tabbatar da wannan suna. To haka nan ma sifa, domin alhukmu fil asma kal hukmi fis sifati. Magana ta biyu game da ilhadi, wa dharil ladhina yulhiduna fi asma'i, kyala masu kaucewa daidai game da sunayen Allah. Malamai suka ce kuma yana daga cikin ma'anar kaucewa daidai shine canjawa sunayen fassara ko sifofin. Allah ya ce yana kaza, kai kuma kai masa tawili. Misali, Allah ya ce yana da hannu, an gane ko? Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. An gane ko? Haka nan Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa li'inu bima qalu, sai ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha.
To da haka Ubangiji ya tabbatarwa da kansa hannu, amma wasu sai su ce a'a, ba hannu ba ne, iko ne. Wai su suna ganin in sun ce Allah yana da hannu kamar sun kwatanta shi da bayi. To kaga wannan rashin fahimta ne. Mun riga mun faɗa tun a farko, tarayya a suna ba ta nuna tarayya a me? A haƙiƙa. Mutum yana da hannu, biri yana da hannu, hannun mutum sunansa hannu, hannun biri sunansa hannu, amma duk ɗaya iri ɗaya ne? Kwano ma yana da hannu, a Hausa za a ce hannun kwano, hannun ƙofa, ko ba haka ba? To amma da hannun kwano da hannun mutum ɗaya ne? Sunan ne kawai iri ɗaya, amma lafazi ya danganta da kowa da nasa. To da haka dan an ce Allah yana da hannu kuma mutum ma yana da hannu, baya nuna hannun mutum irin na Allah ne. Ballantana ya ce laisa kamislihi shay'un, ba wanda ya kama da Allah cikin dukkan fuskokin kamanceceniya. To haka nan Allah ya ce yana fushi, an gane ko? Ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Allah ya fushi da su, ba 'yan cikin ku ba ne, kuma ba 'yan cikin su ba ne. Allah yana magana akan Yahudawa ko munafikai a ayoyi daban-daban. To sai su ce a'a, Allah yana uquba, amma ba za a ce yana fushi ba. Suka ce in an ce yana fushi ayan kamanta shi da bayi. Sun ɗauka fushi sifa ce kawai ta bawa. A'a, Allah ma yana fushi amma irin nasa. Dan an ce da fushin mutum fushi, fushin Allah ma fushi, baya nuna daidaito. An gane ko? Kamar yadda dukkan sauran halittu kowace tana da fushi irin nata. Da haka suna ne kawai, lafazi ne kawai iri ɗaya, amma ma'ana fa ta bambanta, ba ɗaya bace, kowa da irin tasa. To haka Allah ya ce yana so. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ya ce yana so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce gobe ana washe gari za a yi yaƙin Khaibar. Yace gobe zan ba da tuta ga hannun wani mutum da yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa ma suna son sa. To kaga wannan ma annabi ya tabbatarwa da Allah me sifar so. To a nan su ma sai su ce a'a, ba za a ce Allah yana so ba, sai dai a ce yana ba da lada, yuthibu, amma ba a cewa yuhibbu. Ko an faɗa ba za a fassara da haka ba. To wannan da ire-irensu shi ake kira da ilhadi a fassara ta biyu. Wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ƙyale masu ilhadi, masu bauɗewa gaskiya game da sunayen Allah. Allah ya faɗa, kai ka canja masa ma'ana, ko Allah bai faɗa ba kai ka faɗa. To wannan duk yana daga cikin ilhadi. Allah ya ce ƙyale masu yin irin wannan, sayujzauna ma kanu ya'maluna, da sannu za a saka musu da abin da suke aikatawa mummuna. An gane ko? To a nan idan kun lura da kyau a cikin ayar nan an ce Allah yana da sunaye har sau biyu, walillahi al-asma'ul husna. A ƙarshe kuma aka ce wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi. Kaga an tabbatar da Allah yana da sunaye da yawa, ba suna ɗaya ba. To shin sunayen Allah suna da iyaka? Mun sha ji a ce Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Tabbas annabi ya faɗa a hadisi, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atun illa wahida. Allah yana da wasu sunaye guda 99, ɗari ne ba ɗaya. To cewa yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya baya nuna iyakarsu kenan, baya nuna iyakarsu kenan. A'a, amma Allah yana da wasu sunaye guda 99, su na musamman ne, ɗari ba ɗaya. Su Allah ya ware su, ya tattale su don yin wata rahama da jin kai ga bayinsa da su, don yin wata gasa da garaɓasa da su. Shine manzo Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Me ake nufi da kiyaye su? Na farko ya gano su, dan babu su a dunkule. Ka je ka wasa ƙwaƙwalwa ka gano su, kuma in ka gano su ka kidanya su, domin yana daga cikin ma'anar ihsa kidanyawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Al-ihsa shine iyakance lissafi.
To idan ka gano su kuma ka ƙirga, ka ƙirga ɗaya, biyu, har ka kai 99. Sunayen nan malamai suka ce Allah bai aje su a waje ɗaya ba, manzo Allah bai faɗe su a hadisi guda ɗaya ba, watsa su Allah ya a cikin Qur'ani wajaje daban-daban, kuma manzo Allah ya faɗi wasunsu a cikin hadisai. A Qur'ani ba su kai 99 ba. Dole in kana neman su cika 99 sai ka haɗa da na cikin hadisai. To kaga dole za ka yi aiki tukuri kenan, sai ka karanta Qur'ani kuma sai ka bibi mai hadisai. To garaɓasa kenan, abin da ake so ka yin kenan. Wanda a ƙarshe idan ka kai ga gano su, ka tattara su, ka tara su suka kai 99 ɗin, to ka yi aiki ɗaya daga cikin abin da ake nema, shine ihsa, ƙidanyawa. To sannan malamai suka ce kuma ka san ma'anar su, ka ƙudirce ma'anar, kuma ka bauta wa Allah da su. Ba wai kawai ka zo ka rinƙa lazumin sunayen ba. Wallahu allazi la ilaha illa huwa Allahu arrahmanu arrahimu almalik, ba haka ake nufi ba. Bal ma ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su haka a jere. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari kuma ya zo a cikin Sunan na Imam Tirmizi. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye guda 99, mi'atun illa wahida, ɗari ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wa huwa witrun yuhibbul witra, kuma shi Allah mara ne, yana son abu mara. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito daga hadisin Sufyan dan Uyaynata. To sai dai a ruwayar Imam Tirmizi sai ya ambace su tiryan tiryan, sai ya ce huwallahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alquddusu assalamu almu'minu almuhaiminu da sauransu. To wannan kidanyawar da kawowar ba maganar annabi bace, idraji ne. Idraji shine mai ruwayar hadisi ya kawo maganar annabi, a ƙarshe kuma sai ya soko tasa maganar. To wannan tasan da ya soka a cikin ta annabi a ƙarshe shi ake kira da idraji a ilimin hadisi. Idan aka samu hadisi da irin wannan, to ana ɗaukar wannan hadisin yana daga cikin anwa'ud da'ifi. Wa zu min aqsamil hadisi idda fa kullu wahidin ata wa hadda, kamar yadda mai Baiquniya ya faɗa. To sai fara lissafo su: awwalu was sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Kaga an gama da sahihi, sai zo hasan ma'rufu durqan wa qadar rijaluhu la kas sahihi ishtaharat. Sai zo da'ifi, wa kullu ma qalla rijaluhu ala wadidduhu zaka alladhi qad nazala. Har a ƙarshe sai ce wa mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazi rawati tasalat. An gane ko? To da haka wannan hadisi ruwaya Imam Tirmizi akwai idraji a cikinta, shine soka maganar wani cikin maganar annabi. Wannan jera sunayen tiryan tiryan har 99, ɗari ba ɗaya, ba maganar annabi bace ba. Da haka shi dai annabi ya ce Allah yana da sunaye guda 99. Malamai suka ce sunayen nan ba sa cikin Qur'ani duka, domin idan ka irga Qur'ani sunayen Allah da suka zo a cikinsa ba su kai 99 ba. Da haka sai ka hada da hadisai sannan lambar da adadin zai kai maka nawa? 99. An gane ko? Sannan akwai hadisai da suke nuna cewa sunayen nan da aka ce 99 ba fa iyakarsu kenan ba. Shi yasa malamai suka ce abin da ake nufi su waɗannan 99 su Allah ya ware su ne don yin garaɓasa, bonanza. Kamar kai ne yanzu ka ce duk wanda ya riga fita daga masallacin nan zan bashi ₦100. Yanzu wani sai ya tafi ya ce ₦100 kake da ita kawai. An yi haka bai ma adalci ba. Sai dai ya ce ka ce duk wanda ya kaza za ka bashi ₦100, ta yi ɗarin nan cikin dubban kuɗi da kake da su. An gane ko? To da haka Allah sunayensa ba iya 99 ba ne, bal akwai sunan da ba wanda ma ya san shi duk duniya, har annabawa ba su sani ba, har mala'iku. Allah shi kaɗai ya san kayansa kuma bai sanar da kowa ba. Dalili akan haka shine hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Yazid ibn Harun daga Fudail ibn Marzuq daga Abi Salama al-Juhani daga Al-Qasim ibn Abdurrahman daga babansa daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun faqala, ba wani mutum Da ɗai da wata damuwa ko bakin ciki za ta same shi, faƙala ya ce, Allahumma inni abduka, ya Allah ni dai bawanka ne, wabnu abdika, ɗan bawanka, Ibnu amatika, ɗan baiwarka, nasiyati biyadika, gudanar da ni na hannunka. An gane ko? Ko gashin kaina, goshina yana hannunka. Wannan alkunya ce akan gudanarwa. An gane ko? Madin fiye hukumuka, hukuncinka zartacce ne a kaina, ma'ana duk abin da ya same ni kai ka hukunta min. Adalun fiye qada'uka, kuma duk abin da ka zartar min adalci ne daga gare ka. As'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da kowane suna naka, sammaita bihi nafsaka, da ka kira kanka da shi, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka. Allah yana iya sanar da wani daga cikin bayi suna wanda bai sanar da sauran ba. Wani a nan da ake nufi annabawa, an gane ko? Kamar Annabi Yunus Ibnu Matta, lokacin da ya shiga cikin kifi, sai Allah ya kimsa masa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan suna ne daga cikin sunayen Allah mafiya girma, ismullahi al'azam ne. Manzo Allah ya ce ba wani wanda zai shiga bakin ciki ya roki Allah da wannan face sai Allah ya fitar da shi. Haka hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita Allah ya kimsa wa Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi cikin wuta, ya faɗe ta, sai Allah ya canja wutar da sauri sai ta koma sanyi, kuma sanyin ya zama amintacce. Ita ma manzo Allah ya ce ba wani wanda zai ji tsoron wani abu ya lizumci hasbunallahu wa ni'mal wakil face sai Allah ya canja masa abin da yake tsoron da alheri. Manzo Allah ya ce ita Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi a wuta, sai Allah ya kare shi. Ita sahabbai suka faɗa a ranar yaƙin Badar, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. To da haka annabi ya ce kuma ka ce au allamtahu adam min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka. To kaga in suna ne wanda Allah ya sanar da wani daga cikin bayi, kenan baya cikin waɗannan 99. An gane ko? A wani ƙauli na malamai, wasu malaman suka ce zai iya yiwa Allah ya sanar da wani daga cikin bayi kuma ya faɗa kuma an ji, da haka yanzu zai iya zamawa cikin 99. To amma a gaba sai Allah, sai manzo Allah ya ce awista asarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko ka kadaita da shi a cikin ilimin gaibinka, ma'ana ya zama kai kadai ka san shi, ba wanda ya san shi in ba kai ba, baka sanar da kowa shi ba. To kaga wannan yake nuna maka har yanzu, har gobe, har jibi, har a tashi alkiyama, akwai sunan da na Allah ne amma ba wanda ya san shi sai shi Allah shi kadai, ko annaba bai sanar da su ba. Daga ciki akwai wanda sai ranar alkiyama Allah zai sanar da annabi shi shi kadai, shi kansa a duniya a yanzu ba a sanar da shi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisu shafa'a, ya ce a ranar lahira Allah zai tara mutane a fili guda, na farkon su da na ƙarshen su. Mutane za su shiga cikin bala'in da ba su taɓa shiga irinsa ba. Rana za ta dawo dab da kan mutane, bai wuce kamu ɗaya ba. Wani zai yi gumi, guminsa ya kama shi iya ƙwaurinsa, wani iya gwiwarsa, wani iya mararsa, wani ma guminsa ya shanye shi. Kuma Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ya yi biris da mutane ya ƙi kula su. To a nan ne mutane za su haɗa kai su ce ya ku jama'a, mu haɗa kanmu fa mu nemi mafita. Har ƴan wuta su ce gwandama ai hisabi mu shiga wutar da wannan halin. To shine sai mutane su ce to ina za a je? Sai a ce to a je wajen Annabi Adamu, shine farkon halitta, shine uban kowa, shine wanda Allah ya masa abu guda biyar da bai taɓa yi wani ɗan adam ba. A je a yi masa fadanci, a yi masa kirari. Sai a zo a ce ya Adamu, kai ne wanda Allah ya halicce ka da kansa, ya busa maka rai da kansa, ya sa mala'ikunsa suka yi maka sujada, ya shigar da kai aljanna. To ka zo ka shige mana gaban Allah Maɗaukakin sarki ka roƙa mana ceto. Sai Annabi Adam ya ce ba zan iya ba. Duk wannan ni'imar da kuka faɗa Allah ya mun haka ne ya yi mun, amma ya ce kan in ci bishiya kuma na ci. Da haka yau da wani ido zan kalli Allah, ba zan iya ba. Ku tafi wajen Nuhu, shine farkon manzo da Allah ya turo wa mutanen duniya, shine annabin da ya fi kowa daɗewa a cikin annabawa a duniya. Ku je ko Allah ya saurare ku dan shi. Sai a je wajen Annabi Nuhu a ce kai ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita rayuwarka, kai ne wanda Allah ya karɓi addu'a ka ya kifar da duniya gaba ɗaya ta hanyar ruwan tufana, ka zo ka shige mana gaba Ko Allah zai saurare mu? Nuhu ya ce ba zan iya ba, na yi mummunan addu'a, Allah ya yi fushi ya halakar da duk duniya saboda ni, yau da wani ido zan iya kallon Ubangiji? Sai dai ku tafi wajen Ibrahim. A zo wajen Ibrahim, shi ma a yi masa nasa kirarin, ya ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Musa, shine wanda Allah ya zaɓe shi don magana da shi, wa kallama Allah Musa takliman. A zo wajen Annabi Musa a ce ka shige mana gaba wajen Allah. Annabi Musa ya ce ba zan iya ba, ni ma na yi kisan kai a duniya, don haka yau ban san da wani ido zan kalli Ubangiji ba. Sai a ce a tafi wajen Isa. Annabi Musa shi zai nuna ya ce ku je wajen Isa, shine ruhun lahi, ƙila Allah ya cece ku da shi. In an zo wajen Annabi Isa sai ya ce ba zan iya ba, ai ni tawa ta fita kowa zafi, ni da aka ce min ɗan Allah alhalin Allah bai da ɗa, ni da aka sa ni kishiya ga Allah alhalin Allah bai da kishiya. Ya ce sai dai ku tafi wajen sahibul maqamil Mahmud wal haudil mawrud sallallahu alaihi wasallam, ku tafi wajen Muhammadu. Manzo Allah ya ce sai mutane su dungumo su taho wajena, suna zuwa wajena sai in ce ana laha, ana laha, daman wannan damar ni Allah ya tanadarwa ita, ni Allah ya tanadarwa ita, ni zan iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in tafi gaban zatin Ubangiji, sai in je in kafa goshina a ƙasa in yi sujada. Yace ko ni Allah ba zai saurare ni ba, zai ƙyale ni yadda ya ga dama. Yace to a nan ne idan na yi sujada Allah zai kimsa mun wani zikiri da wani kirari da yabo da zan masa, ko yanzu bai gaya mun shi ba sai ranar zai gaya mun. To sai in masa fadanci, in masa kirari da wannan yaban da wannan zikirin. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya huce, sai ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'za washfa tushaffa. Ya Muhammadu daga kanka, roki duk abin da kake so za a baka, nemi duk ceton da kake so za a baka. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, alfarmar da nake nema ka saurari mutane, ka ji kokensu, kai musu hisabi, kowa ya san matsayinsa. To kun ga wannan suna na Allah da yabo da zikiri da za a kimsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi wa Allah fadanci da shi a wannan rana, shi kansa annabin bai san shi ba, kuma a yanzu babu shi a duniya. Manzo Allah shi kadai ya sani, yanzu ba wanda ya san shi duk duniya. Kaga kenan baya cikin wannan 99. To da haka wannan sai yake nuna maka ashe sunayen Allah ba iya 99 ba ne, sai dai su 99 an tanade su ne dan me? Dan garaɓasa, dan wata falala, dan wata baiwa. Sannan kuma baya daga cikin ma'anar cewa a bauta wa Allah da su fa da uhu biha shine ai lazumin su, kamar yadda muka ga mutane suna yi, kamar yadda na kwatanta mana, wani zaka ga ya zo yana Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Qudus, ba haka ake nufi ba. Ba inda aka samu wani daga cikin magabata yana yin irin wannan abu. Mun mai da shi ne kawai gargajiya da al'ada. Abin da ake nufi da kiran sunayen Allah shine ka kira su tare da ibada a haɗe. In za ka yi addu'a kira sunan sai ka haɗa da addu'ar taka sai ka yi tare. Idan muka koma ƙur'ani, ƙur'ani zai nuna mana yadda ake yi. Duk wata addu'a da annabawa suka yi za ka ga a farkonta sunan Allah, a ƙarshenta sunan Allah, ko a farkon banda ƙarshen, ko a ƙarshen banda farkon. An gane ko? Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi. Kaga an fara da rabbana, wanda rabbu suna ne daga cikin sunayen Allah. To sannan a ƙarshe inna Allah la yukhliful mi'ad, kaga sifa ce. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, kaga shi ma ga rabbana. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To haka ake yi, amma ba ka zo kana ta ya Wahabu ya Wahabu ya Wahabu. Malamai suka ce a hankalce ma bai dace ba. Yanzu ka ɗauka kana kiran Allah ne yana amsawa, to ai abin ya zama wasa. Mu ɗauka ka ce ya Wahabu, ya ce na'am, ya Wahabu na'am, ya Wahabu na'am, to ai ya zama wasa kenan. Ko kai ne yanzu na zo ina cewa Tanko, kana na'am Tanko na'am Tanko, ai akwai matsala. Wannan baya daga cikin abin da ake nufi. In ka kira kamar Allah yana amsawa ne, domin haka ya ce ujibu da'awatad da'i iza da'a, da ka kira ni zan amsa maka. To kaga idan an amsa maka kuma sai ka bi da me abin da kake nema. In buƙata kake nema faɗe ta, in wani koke kake da shi faɗe shi.
Amma ba kai ta maimaita suna kawai haka ba, ba a yin haka. Ina fata an gane. To da haka dai Ubangiji ya ce wa zaril ladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'maluna. Mala ya ce zakara ibn Abi Hatim an ibn Abbas, ibn Abi Hatim ya ambata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce yulhiduna fi asma'ihi, abin da ake nufi da yulhiduna suna ilhadi, fi asma'ihi cikin sunayen Allah, ay yushrikuna suna shirka, ma'ana suna jin cewa da sunan Allah da na wani ɗaya ne. To da haka sai su canja ma'anan na Allah ɗin wai dan su kasu haɗa shi da wani. To wannan ilhadi ne. Sunan Allah da sunan wani ko yayi tarayya a lafazi amma ma'anar ba ɗaya bace, kamar yadda bayani ya gabata. To sannan wa anhu sammu allata min al-ila. Ibn Abbas ya ce daga nan ne ma har suke kwaikwayon sunan Allah su rinka sawa gumakansu sunaye kwatankwacin na Allah, kamar yadda mutanen Makka suka sa wa gunkin su Lata, wanda kalmar Lata ta macen ilahu ne. Idan aka ce Allahu to kamar namijin lafazi kenan, in ta mace ce sai a ce me Allata. An gane ko? To da haka sai suka yi gunki dan su kwaikwayi sunan Allah, tunda shi Allah sunansa Allahu, to su kuma nasu gunkin sai suka sa masa Allata. Haka nan Uzza, Uzza ta macen Al'azizu ce, tunda yana daga cikin sunayen Allah Al'azizu, su ma sai suka yi gunki sai suka sa masa Uzza. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ya ce in yad'una min dunihi illa inatha, duk wanda suke kira koma bayan Allah za ku ga mata ne, ma'ana gumaka masu sunayen mata. An gane ko? Wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al untha tilka idhan qismatun diza. Afara'aytumul lata wal Uzza, yanzu ba ku ganin lata da Uzza, wa manata thalithata al ukhra da manata cikon ta uku, ita kuma manata ta macen almannanu ne. In aka ce almannanu namijin, to almanata kuma ita ce ta macen. To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce yana daga cikin ma'anar ilhadi, suna yin gumaka su sa su kishiyoyi ga Allah, kuma sai su yi musu sunaye irin na Allah amma na mata. An gane ko? Wa anil A'mash, ya zo daga al-Imam al-A'mash yake cewa yudkhiluna fiha ma laysa minha, abin da ake nufi da ilhadi shigarwa da Allah sunaye da ba nasa ba. An gane ko? Kamar yadda muka faɗa tun a farko, irin sunan alhakimu, irin su sunan ar-rashidu, irin su sunan almuntakimu da sauransu. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce masu yin irin wannan to su sani abin da suke ba daidai ba ne, a rabu da shi da su. To in ku Allah ya ce rabu da ni da su, ai ka san ba kyau. Kamar kai ne ka ce ƙyale ni da shi. Mala ya ce fihi masail, wannan babin akwai mas'aloli, abubuwan da ya kamata mu tara hankali mu fahimta. Al'ula, mas'ala ta farko, ithbatul asma'i, tabbatarwa da Allah sunaye. Lalle Allah yana da sunaye, shi ya tabbatarwa da kansa haka, mun karanto aya cikin suratul A'raf. Athaniya, mas'ala ta biyu, kaunuha husna, kasantuwar sunayen Allah dukkan su mafiya kyau ne, ba wai kyawawa ba, mafiya kyau, kamar yadda muka faɗa. Kalmar husna ala wazani fu'ula siga ce ta tafdili daga hasanatu husna. An gane ko? Duk wata sifa ala wazani fu'ula sifa ce mu'annasa, kamar kubra, kamar hubla, kamar humra. An gane ko? Da sauransu. To da ka dai sunayen Allah dukkaninsu mafiya kyawu ne. Nabi kenan. Al-thalitha, mas'ala ta uku, al'amru bi du'a'ihi biha, an umarci bayi da su kira Allah kuma su bauta masa biha da waɗannan sunayen nasa. Da haka duk wani suna na Allah zaka bauta masa da shi, zaka roƙe shi da shi. An gane ko? Kamar yadda na gaya muku, sai ka zaɓa cikin sunayen Allah wanda ya dace da buƙatarka, to sai ka rinƙa kiran Allah. In ka kira shi sai ka faɗi buƙatar. Ya Azizu, A izzani. An gane ko? An gane ko? Kamar yadda manzo Allah yakan yi wa kafirai mummunan addu'a, sai ambaci wani suna daga cikin sunayen Allah sai ce kai musu wannan. An gane ko? Kamar yadda ya ce hazimal ahzabi ihzimhum, ya mai rusa ƙungiyoyin ƙawance na kafirai, rusa su. Allahumma munzilal kitabi sari'al hisabi ihzimil ahzaba Allahumma ahzimhum wa zalzilhum. Ina fata an gane. To da ka fada'uhu biha, ku roke shi da su. Abu na uku kenan, al'amru bi du'aihi biha, umarni da aka yi na cewa a bauta wa Allah kuma a roƙe shi kuma a kira shi biha da waɗannan sunaye. To sannan arrabi'a, mas'ala ta huɗu, tarku man arada min aljahilin almulhidina, ƙyale duk wanda ya fito na fito daga cikin jahilai mulhidai, Allah ya ce a ƙyale shi da su. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ƙyale ni da waɗanda suke kaucewa gaskiya game da sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'maluna, da sannu za a saka musu da abin da suke aikatawa. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, tafsirul ilhadi fiha, fassara ilhadi game da sunayen Allah. Me yake nufi da ilhadi? Mun kawo maganar Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai, mun kawo maganar Imam al-A'mash cikin tabi'ai ko cikin 'yan baya. As-sadisa, mas'ala ta shida, wa'idu man alhada, narkon da ke jiran wanda yake ilhadi. Domin Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun. In aka ce wa'id, alƙawari na azaba, kamar yadda shi kuma wa'adu alƙawari na rahama. An gane ko? Alwa'adu alƙawari na rahama, amma alwa'idu alƙawari na azaba. To Allah ya yi musu alƙawarin azaba, shine sayujzauna ma kanu ya'malu. Duk inda Allah ya ce wanda ya kaza zan sa shi a aljanna, wannan alƙawari ne na me? Na rahama. Duk inda Allah ya ce wanda ya kaza zan sa shi a wuta, wannan alƙawari ne na me? Azaba. To shine a larabci na farkon ana ce da shi wa'adu, na ƙarshen kuma ana kiransa da suna wa'idu. To a nan shine mala ya ce abu na shida da za mu lura da shi a cikin wannan darasi namu shine wa'idu man alhada, narko da ba ne da alƙawarin azaba da Allah ya yi ga duk mai yin ilhadi. An gane ko? Mala ya ce babun la yuqalu assalamu ala Allah, babun da yake bayani akan cewa ba a cewa assalamu ala Allah. An gane ko? Ma'ana wajen mayarwa da Allah sallama baka mayan masa da irin yadda kake mayarwa mutane. Yanzu a duniya duk wanda ya maka sallama sai ka ce wa alaikas salam ko wa alaikumus salam. To amma shi Allah in ya maka sallama ba a ce masa wa alaikas salam. Ashe kenan wannan ya nuna Allah yana sallama. To amma yadda ake mayan masa da sallamar ba irin yadda ake mayarwa da mutane ba. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Ai sallama maganar Allah ce. Yan aljanna in suka shiga aljanna Allah zai musu sallama. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah zai wa yan aljanna sallama, mala'iku ma za su yi musu, babu cin karo da juna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. To sannan shi ma Allah zai wa yan aljanna sallama. To amma ka sani shi Allah ba a mayan masa da sallama irin yadda ake mayarwa da mutane. Kuma ba wai sai an je lahira ba, ba wai sai an je aljanna ba, daga duniya ma akwai wanda Allah ya musu sallama. An gane ko? A duniya ma akwai wanda Allah madaukakin sarki ya musu sallama. Duk wani musulmi Allah ya masa sallama. Annabi Musa ya ce inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Can abu gaba sai ya ce wassalamu ala man ittaba'al huda. Da haka Allah ya wa kowa ma sallama. Haka na Khadija, Ubangiji madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya ce a ce inna Allaha yuqri'uki salama, yuqri'uki salama. Allah ya ce ai miki sallama, a gaishe ki. Kuma manzo Allah ya gaya mata.
To amma Khadija da yake ta samu tarbiyya, ta samu ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta tashi amsa ba ta ce ba wa alaihi salam, sai ta ce a'a, inna Allaha huwa salam. Haka ake amsawa Allah, inna Allaha huwa salam. Yayi shi Allah dungurungum shine assalamu din, domin assalamu ai suna ne daga cikin sunayen Allah. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddusus salam. Da haka shi Allah shine assalam. Hadisi ya tabbata cikin al-adabul mufrad na Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah ya ce assalamu ismun min asma'illah ja'alahu fil ardi fa abshuhu bainakum. Assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah da ya kawo shi duniya dan kuke yada shi a tsakaninku. An gane ko? To da haka dai wannan babin zai koyar da mu yadda ake amsawa Allah sallama. Malam ya ce fi sahihi, ya zo cikin sahihi al-Bukhari hadisi mai lamba ta 835 da sahihi Muslim hadisi mai lamba ta 402, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna idza kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mu sahabbai mun kasance in muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama fi salati a sallah, qulna, in muka zo tahiya, a tahiyar sai muke cewa assalamu ala Allahi min ibadihi, sallama ga Allah daga bayansa. Kun san a cikin tahiya akwai inda ake wa Allah sallama ko? To sahabbai suka ce da mun kasance da farko yadda muke sallamar sai mu ce assalamu ala Allahi min ibadihi, sallama ga Allah daga bayinsa. Assalamu ala fulanin, sallama ga wana ma, assalamu ala fulanin, sallama ga wana ma. To sai annabi ya ji su. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su la taqulu assalamu ala Allahi, daga yau kar ku sake cewa sallama ga Allah. Fa inna Allaha huwa assalamu, domin shi Allah ai shine assalamu din. An gane ko? Allah ai shine assalamu. Fa inna Allaha huwa assalamu wa minhu assalamu a wata ruwayar. An gane ko? To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya idar da sallah, idan ya juyo yakan ce astaghfirullah, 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 sai ce Allahumma antas salam. Baya cewa Allahumma alayka salam, sai dai ce Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. To da haka manzo Allah ya ce la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa salam. Da haka ba a cewa assalamu ala Allah, sai dai a ce Allahu huwa assalamu, ko kuma Allahumma anta assalamu. Mala ya ce fihi masail, wannan babin a cikinsa akwai mas'aloli, ma'ana abin da ya kamata mu tara hankali mu fahimta da kyau. Al'ula, na farko, tafsirus salam, fassarar kalmar assalamu din. Me ake nufi da assalamu? Aminci, aminci. To zaka ce aminci ga Allah? A'a, ai Allah shine aminci, ma'ana shi ke ba da aminci. Duk wani wanda kaga yana cikin aminci, waye bashi? Allah. Waye amintar da shi? Allah. To shi Allah ba a cewa aminci ga Allah, domin idan ka ce aminci ga Allah, ma'ana kamar da yana cikin halin tsoro ne, yanzu ya samu aminci. A'a, shi Allah shine aminci. Duk wanda ba shi ba kuwa yana zama cikin halin tsoro sai Allah ya amintar da shi. An gane ko? الثانية مسألة تبيو أنه تهية, كلمة السلام ɗin gaisuwa ce. An gane ko? Gaisuwa ce da musulunci ya zo da ita kuma ya umarni da a yaɗa ta. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Wa idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Idan kuka shiga gidaje ku gaishe da junanku, gaisuwa daga Allah mai albarka mai kanshin turare. To wannan gaisuwa ko ita ce assalamu alaikum. Daka assalamu alaikum gaisuwar musulmi kenan. Manzo Allah ya faɗi asalin inda aka samu assalamu alaikum. Bayan da Allah ya gama halittar annabi Adam ya busa masa rai, da Adamu ya tashi sai Allah ya nuna masa mala'iku tawaga guda suna zaune a wani waje, sai ya ce je ka can ka gaishe su, Ka kasa kunne da kyau, duk amsar da suka baka to wannan amsar ita ce gaisuwarka da kai da 'ya'yanka. Da haka Annabi Adamu ya zo ya ce da mala'iku assalamu alaikum, sai suka ce wa alaikumus salam. Nan shine asalin inda aka samo gaisuwa. An gane ko? الثالثة مسألة أكو أنها لا تصلح لله, tare da cewa assalamu alaikum gaisuwa ce amma bata dace ga Allah ba. To da wannan zaka gane ba gaisuwar da ake gaida kowa ake gaida babba ba ko a cikin mutane, ballantana kuma mafi girma shine Allah. Yanzu idan ka zo kana cewa ina kwana, ana yi manya gaisuwa ina kwana? Ya ake gaida manya? Sarki ana cewa sarki ina kwana? Ai duk wanda ka je ya je gaban sarki yana sarki ina kwana ya kwafsa, bai sai da ake gaida sarki ba. Ana bani labari wata rana wata mata ta je gaban sarki Ado, Allah ya ji kansa da rahama. Tana ta sarki ina kwana, sarki ko kula ta ba, ai sarki ma ba zai amsa ba, ai ba gaisuwar sarki bace. Sai da jakadiya ta ce mata ke ya kike tambayar sarki? Ba a tambayar sarki, ai ina kwana tambaya ce, ma'ana ya ka kwana. Ai sai dai a ce barka da asuba, barka da warhaka. An gane ko? Amma ba a ce sarki ina kwana ina gajiya, ai ka dora masa aiki, yanzu kai ne kake kwashinin ɗan sarki yana amsa ma, haba ai girma ya faɗi. Ina fata an gane. To da haka dai manya akwai gaisuwar da ba a yi musu, to ballantana kuma Ubangiji madaukakin sarki wanda shine mafi girma, Allahu a'la wa ajal. Arrabi'a mas'ala ta huɗu, al'illatu fi zalika, me yasa aka ce ba za a gaida Allah da assalamu ba? Li'anna Allah wassalam wa minhu assalam, domin shi Allah shine assalamu din, da haka ba a ce masa assalamu alayka. Al-khamisa mas'ala ta biyar, ta'alimuhum at-tahiyya allati tasluhu lillah. A wannan darasin mun koyi gaisuwa wacce ta dace da Allah, ita ake wa Allah. Manzo Allah ya gyara wa sahabbai gaisuwar da za su yi wa Allah. Abinda wannan yake nuna wa ya ƴan uwa, duk ilimin ka, duk iya larabcin ka, baka isa ka gane daidai a shari'a musulunci ba sai an mime, sai an koya maka. Inda da tsantsagwaran iya larabci kawai ake sanin addini, to da sahabbai ƴaƴan larabawa ne ciki da bai, gaba da baya. Amma duk da haka sai da annabi ya rinka koyar da su. To amma yau wani sai ya ɗauka kawai saboda ya yi digirinsa na larabci ko ya yi digirinsa na mass communication, ɗan jarida ne, da haka yana ganin shi ya iya alwala, ya san baki, ya iya alwala. Wannan jahilci ne. Duk wanda yake zaton haka jahili ne murakkabi. Wasu da yawa zaka ga ba su damu da karanta addini ba, sun je sun shagalci da koyon larabci. Su a tunaninsu in ka iya larabci ka iya addini, wanda kuma ƙarya ne. Ka je makarantun da ake karantar da addini zaka ga larabci ana sa shi ne a faculty of languages. Yare ne kamar kowane, kamar Hausa larabci yake ba bambanci, shi ma yare ne, ita ma yare ce, sai dai in an zo magana fifiko wannan kuma wani abu ne daban. Kamar turanci, kamar Faransanci, duk yarurruka ne, a languages ake fitar da su. Amma in za a koyi addini to ka tafi me Islamic Studies Department ko Islamic Studies Faculty. To kaga wannan ya nuna maka kowanne cin gashin kansa yake. Kuma wanda ya koyi larabci yanzu fa ya san baki ne, yanzu zai fara aikin. Amma da yawa zaka ga waɗansu saboda sun san larabci suna ganin sun gama. Na sha baku misalin waɗanda suke takama sun san larabci su yi ta kwafsawa a shari'a, ai tai musu dariya. An ce wani malami ne ya iya larabci, ya karanta shu'ara'ul jahiliya da kaza da kaza, su Maqamatul Hariri su kaza duk ya iya, amma bai taɓa karanta risala ba ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kaga ita risala addini take koyarwa, su kuma wayancan duk larabci suke koyarwa. To yana ganin tunda ya iya larabci ai zai iya fasara kowane littafi, kawai sai ya zo ya harɗe ya zama malamin zaure. Ko kallo baya yi, kawai ana bashi baki yana jeho fassara. Ka san ku ai za a yi barna, cikakken ɗan arubta kenan. To sai game da sharrin ɗalibi, ka sa akwai ɗaliban da ba su da makharijul huruf, ba sa iya fitar da kowane harafi a mafitarsa na larabci. To shine aka zo babun aqallu ma yujzi'ul mar'ata min al-libas fi salati, babun da yake bayani akan mafi ƙarancin tufafin da zai ishi mace ta yi sallah da shi.
Idan mace za ta yi sallah, ya ya kamata ta kasance ta fuskar shiga? To shi ɗalibin bai iya fitar da ha'un da kha'un ba, baya bambancewa. Wajen kha'un sai ce ha'un. Da shine malam mai risala ya ce wa aqallu ma yujzi'ul mar'ata min al-libasi as-sawb al-khasif. Mafi ƙarancin abin da zai ishi mace na tufafi in za ta yi sallah, a samu tufafi mai cikakkiyar saƙa. Har ya zo ya ce wal khimaru, wal khimaru da me ma keken mayafi, allazi tataqanna'u bihi, wanda za ta lulluɓe jikinta da shi gaba ɗaya ko ina da ko ina. To kawai ɗalibin sai ya ce wal himaru, malam ya ce da jaki. Sai ɗalibi ya tirje ce, ah, algafta malam, me ya kawo jaki nan? To abin kaga da bai sani ba kuma bai san bai sani ba, sai ya ci da ƙarfi, sai ya ce ƙwarai kuwa, wal himaru, ya ce ƙwarai da jaki. Sai ɗalibi ya ce to malam, ya za a yi da jaki? Ya ce ai ka san matan da ƙarfafa ne, in za su yi sallah sai su saɓi jaki kawai su rataya. Nan ku shine tantagaryar jaki. Da ka ya kai wanda kake da'awar gazan larabci, ka zo kai karatu, ka zo kai karatu. Inda a ce larabci ne kaɗai ilimi, to sahabbai ba sa buƙatar a karantar da su komai. Larabawa ne gaba da baya, larabcin ma garanti gangariya, ba na kabu-kabu ba. Tun lokacin larabci yana da me, yana da ɗuminsa, bai huce ba. To amma duk da haka sai da suka zo suka koyi larabci. Kaga Adi ibn Hatim, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake ba da labari, ya ce lokacin da aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ubangiji ya ce ku yi ta cin abincinku a lokacin sahur, ku yi ta shan abin shan ku hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, min al-fajr, na al-fajr. To aya farkon saukarta bata zo da ƙarshen min al-fajr ba. Farkon saukarta wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, iyanan ta sauka. Dan Allah ya gwada maka cewa da larabci kadai baka isa ka san addinin sa ba, sai annabin sa ya maka bayani, sai kai karatu. Yace da wannan ayat ta sauka kawai sai na je kasuwa, sai na sai igiyoyi guda biyu, na sai farar igiya, na sai bakar igiya. Na tafi gida ne kwanciya ta, na sa su a ƙarƙashin fulo. In tashi in ci abinci, in ci abinci, sai in ɗauko farar igiya da baƙar igiya, in ga yaushe ne farar za ta rinjayi baƙar. Ya ce haka ne ta yi har gari ya waye, fara ba ta rinjayi baƙa ba. Gari ya waye tantagarya, ni kuma ina cin abinci ban daina ba. Ya ce sai da na ɗago igiyoyin na zo wajen Annabi, na ce masa to fa ka ce mu ci mu sha har farar igiya ta rinjayi baƙar igiya, kuma gashi na yi ta ci har gari ya waye farar igiyar ba ta rinjaye baƙar igiyar ba. Sai manzo Allah ya masa dariya ya ce ba haka ake nufi ba. Farar igiya a nan ana nufin zanen da zaka ga ya fito a gabas lokacin ketowar alfijir, zaka ga sama ta yi wani dabbara dabbare. Galibi mu da muke binni ba ma gani saboda hasken fitilu yana hana idonmu ya ga sama da kyau, saboda hayaki yana hana idonmu ya ga sama da kyau. Amma in a ƙauye kake, in alfijir ya kusa ketowa ka kalli gabas ka gani, zaka ga tayi wani zane haka haka za ta tafi, fari yana tura baki, yana tura baki har gari ya waye. To shine Allah madaukakin sarki sai ya kare musu bayani, sai ya saukar da cikon ayar ya ce min alfajr, na alfijir ake nufi, ba da baibayin kasuwa ba, ba da baibayin ɗaure akuya ko saniya ba. To da haka wannan yana da tabbatar maka da cewa da tsantsagwaran larabci kadai mutum ba zai fahimci addinin musulunci ba. Abin da yau 'yan ƙalaƙato suke yi, sun ɗauka kawai saboda sun yi larabcinsu na haya musulun, shikenan yanzu ba ruwansu da hadisai, su da kansu ba za su iya fassara Ƙur'ani. To sai kaga ƙato yana jan aya tana kuma wahalar da shi. Ba za ka iya fahimta Alƙur'ani da larabcinka ba, dole sai da larabcin Allah, sai da larabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kalmomin da da yawa larabawa suke faɗa, Allah ma ya ce a daina faɗar su kwata-kwata, ya soke su. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u, a daina cewa ra'ina. Da haka Qur'ani ya zo ne shi kansa larabcin ma ya gyara shi, sannan kuma ya saita mutane. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
To da dai abin da yasa aka ce a daina gaishe da Allah da assalamu ala Allahi, illar ita ce li'anna Allah huwa salamu. Abu na ƙarshe, ta'alimuhum at-tahiyya allati tasluhu lillahi, koya wa mutane gaisuwar da ta dace da Allah subhanahu wata'ala, sabanin gaisuwa tsakanin mutum da mutum. Shi yasa zaka ga a tahiyya idan ka zo assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina ake cewa, an daina cewa assalamu alallahi. Manzo Allah ce idan kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, to kun gaida kowa. Kuma da suna ɗaukar hanya mai tsawo, idan mutum ya zo a tahiya sai ya gaida duk 'yan gidansu. Assalamu ala Tanko, assalamu ala Mudi, assalamu ala Jatau. Ai hanyar da yawa, ai ba za a kare ba. To kawai sai annabi ya ce ku dunkule ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah gare mu da kuma dukkan bayin Allah na gari. In Tanko na gari ne ya shiga, in Mudi na gari ne ya shiga, in Mantau na gari ne ya shiga, in ko ba na gari ba ne ban da su a ciki. Ina fata an gane. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.